Da za a saukarwa da Alƙur'anin Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a cikin Book of Isaiah chapter 29 verse number 12, Book of John chapter 16 verse number 78. Idan kun kula, ba komai bane a cikin waɗannan ayoyi illa jan hankali ga mutane, musamman Bani Isra'ila, akan baƙar ɗabi'arsu ta canja saƙon Allah ko kuma cutar da wanda aka saukarwa da saƙon, ko cutar da masu koyar da shi, ɗan da suke koya, mutanen da suke aiki da shi. Annabi Isa yana gaya musu akan wannan shari'ar da za ta zo. Think not that I have come to destroy the law or the prophets. Ya ce da su, kada ku yi tsammanin ni Annabi Isa na zo ne don in karya wata doka daga dokokin annabawa ko kuma wani annabi. I am not come to destroy, but I come to fulfill. Ban zo don in rusa ba, face na zo ne don in cika shari'ar kuma ni ma in bi. Till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Ya ce da su, ko da sama da ƙasa za ta kau, wani abu da yake da ƙarfin da zai kawar ba zai kawar da wannan shari'a ba, sai ta zo an cika ta kuma ta game ko'ina a dukkan duniya. For whosoever therefore shall break one of these least commandments and shall teach men so, he shall become least in the kingdom of heaven. Ya ce kowane ne ya zamo zai zama ɗaya daga cikin wanda zai karya wannan doka da za ta zo, ko kuma ya cutar da mai koyar da ita ko mai koya, wannan shine wanda Allah zai kira makaskanci ranar tashin alkiyama.
La ilaha illallah.
Ya ce, for whosoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven. Duk wanda ya zama ya karɓi wannan shari'ar kuma ya yi aiki da koyarwar cikinta, ce wannan shi za a kira shi ne wanda za a girmama a ranar tashin alkiyama.
قل لمن السلام.
For I say unto you, except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribe and Pharisees, ye shall in no case enter into the kingdom of heaven. Don haka nake cewa da ku, in har adalcinku bai fi na marubuta da Farisawa ba, ba za ku shiga cikin mulkin sama ba. Wa akhir da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Jirgin Nuhu shiri ne da ya ɗaura ɗamarar sanar da ku guraben da suka yi magana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Kiristoci.
Haka kuma shirin bai tsaya daga nan ba, ya ɗaura ɗamarar sanar da ku abin da Alƙur'ani mai girma yake sanar da ku game da Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa.
An samar da shirin Jirgin Nuhu a DVD plate don kallon ku. Za ku same shi a audio CD a.